Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida, inda muke gabatar muku da girke-girke iri daban-daban da kuma sauran shirye-shiryenmu. To yau dai abin da za mu yi shine za mu gashi-gashi, suya-suya na kifi. Kamar yadda kuke gani, ga kifi na karfasa ne. Tun da gasa shi za a yi, na riga na wanke shi, na shanya shi ya bushe. Saboda haka yanzu zan yi aikinsa, mu yi abin da za mu yi da shi, sai kuma mu ajiye a gefe mu ɗora da abin da ya rage. Ga gishiri zan fara sa masa. Kamar koyaushe kun san cewar idan za mu yi gashin kifi ko kuma za a yi amfani da kifi, idan an wanke shi za a sassaka masa misali lemon tsami. Yanzu zan matsa lemon tsami na kamar yadda kuke gani. Zan matsa lemon tsami saboda ƙarninsa ya ɗan ragu, ba a son ƙarnin ya cika yawa a ciki. To gashi zan zuba, za mu cire ƙwallon. Bari na ƙara saboda ƙarninsa ya ragu sosai. To na gama saka lemon tsamin, yanzu zan ɗan barbaɗa masa gishiri saboda gishiri ya shiga cikin jikinsa sosai. Uwar gida, idan kina so za ki iya yin cushe a ciki, ki saka kamar yanzu zan yi amfani da tattasai da albasa. Za ki iya cusawa a ciki in kina so ya soyu a ciki. To amma ni yanzu abin da zan yi gaskiya ba zan yi cushe ba, zan yi ta ne daban yadda za ki ga yadda zan haɗa nawa. Amma duk yadda kika yi duk ɗaya ne, zai ba da result guda ɗaya. Saboda haka sai ki biyo ni. To kamar yadda kuke gani, na zuba mai a cikin kasko, na bar shi ya yi zafi. To zan ɗora kifin a ciki. Yanzu shi za mu soya, za mu bar shi ya gasu a hankali a hankali saboda ba ma son ya ƙone, kuma daidai gwargwadon zafin da zai soya shi, shi na ɗauko. Saboda haka yanzu za mu ci gaba da soya shi har ya soyu. To yanzu ga kifi na nan na soya, saboda bayan nan ya ɗan fara kama sai na ce kawai bari in ciccire, tun da dama dai tsokar muke buƙata za mu yi amfani da ita. Yanzu sai mu koma kicin a ci gaba da ganin kuma abin da za mu. To na ɗora mai kamar yadda kuke gani a dai wato kaskon da na soya kifin ne, tunda dai abin da za mu yi amfani da shi da kifin ne. To na ɗora mai na, gashi har yayi zafi. Zan ɗan zuba 'yar tafarnuwa kaɗan a ciki. Tafarnuwa, sai kuma citta ɗanya da zan soya su tare. Zan ɗan tanana su gabaki ɗaya. Sannan zan kawo albasa kamar yadda kike gani, na yanka ta, zan zuba. Ga kuma tattasai shi ma na yanka shi. Uwar gida, yadda kike so, in kina so ki ji da yaji za ki iya saka attaruhu, in kuma tattasan ne ma za ki amfani da shi, to sai ki yi amfani da shi. Za mu tanana su gabaki ɗaya su soyu su yi laushi. To uwar gida, kamar yadda kike gani gashi na tanana tattasai na da albasa, kuma na ɗan sa 'yar tafarnuwa da kuma ɗanyar citta, na tanana su na ajiye. Kamar yadda gashi yayi zafi, saboda haka ina da markaɗaɗɗen tattasai, yanzu zan zuba shi ma in ɗan soya shi. Shi ma kayan miya ne kamar sosai dai kamar wanda za ki yi miya. Na haɗa attarugu, tattasai, tumatir, albasa, to na haɗa su na markaɗa. To zan yi amfani da shi ne yanzu a ciki.
Kamar yadda kike gani, gashi nan ina juyawa da ɗanya ɗanyi. Zan ɗauko ainihin wato wannan kayan miyan da na soya su da farko, to zan zuba su a ciki. To kun gani yanzu ya nuna, amma ban sa gishiri ba tun farko. Yanzu zan ɗan barbaɗa gishiri madaidaici don kar yayi yawa, kuma ya danganta da irin bakin mutane. Za ki ga wani ko yaya kika saka gishirin sai ya ji kamar gishirin ya yi yawa, wani kuma zai ji ma ya yi kaɗan. Amma dai a sa madaidaicin yadda zai zamana dai cewar kada ran kada han. In bai ji ba, to wanda yake so in yana sha'awa sai ya ƙara. Na gama suyarsa, to kuma sai a ɗora wa kifin a kai yadda za a ci. Uwar gida, idan kina so ma fa za ki iya ɗan saka masa ɗan ruwa kaɗan yadda ruwan ma zai ringa gangarowa. In kuma mai ne shi ma man zai ɗan dinga gangarowa yadda za a ji daɗin cin kifin. To uwar gida, ga kifinmu nan, gasasshen kifi mun yi, kuma gashin kifin nan shi ma iri-iri ne. In Allah ya yarda, a cikin wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa, zan yi ƙoƙari in ringa kawo mana iri-iri da kuma irin abubuwan da ya kamata ma a haɗa a cakuɗa da shi. Wannan karan dai, kamar yadda kike gani uwar gida, na yi amfani da 'yar tafarnuwa, 'yar citta, tattasai ko attaruhu, duk wanda kike so za ki iya amfani da shi, da albasa. Su ne na amfani da su bayan na soya kifin, su ma na tanana su, na yi ƙoƙari na sa. Amma akwai wanda ma har soy sauce za su iya sawa. To amma nan gaban Allah ya yarda, a hankali a hankali za mu kawo muku sauran gashe-gashen. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa, kuma a tabbatar an yi subscribing, an yi liking, a yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana kuma a ƙaru, a dinga kyautatawa masu gida da abinci iri-iri. Sai mun sake haɗuwa da ku.